رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رجع وثق محبتنا بنا من حلو الآمال، كذا نجدد تحيتنا هلا يا عيدنا الغالي، هلا يا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, barkamu da saduwa a wannan shiri da yake magana kan hukunce-hukuncen dabban layya wadda za a tinkara nan da 'yan kwanaki kaɗan insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka sani, shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ta shar'anta mana abubuwa da yawa waɗanda suke dukkaninsu hukunce-hukunce ne na addini. To kuma babu wanda ake yin shi da ka sai an san hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu, da abin da Allah ta'ala ya umarni a kansa, da kuma abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da abubuwan da malamai suka yi magana a kansu da suka shafi hukunce-hukuncen wannan ibada wadda take an shar'anta mana ita a duk shekara sau ɗaya. Don haka a kowace shekara muna buƙatar mu sake tunatar da junanmu, mu ƙara ilmanta da junanmu akan abin da ya shafi wannan ibada ta layya da kuma hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana a cikinta. Kamar da muka sani cewa Allah ta'ala ya shar'anta mana layya a daidai lokacin da aka shar'anta mana sallar, da kuma aka shar'anta mana zakka, aka shar'anta mana kuma azumi. Da haka shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ta shar'anta mana wannan sallah ta idi ta dinga maimaituwa sau biyu a shekara, ɗaya ana yanka dabba, ɗaya kuma babu hukuncin yankan dabba a cikinta. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin wannan. Menene asalin ko kuma tarihin yin layya a musulunci? Tarihin layya ya samo asali ne tun daga lokacin da babanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya cika umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya jarabce shi da rashin haihuwa, sai ya yi mafarki ko kuma ya yi alkawari cewa idan Allah ta'ala ya ba shi ɗa, saboda farin ciki, kai ko da Allah ta'ala zai ce yanka ɗan nan, zai yanka shi saboda farin cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi. Shi dai burinsa Allah dai ya nuna mai ɗansa yau a bayan ƙasa a ce wannan ɗan Ibrahim ne. Allah cikin ikonsa da buwayarsa sai ba mai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ɗa. Bayan da ɗan ya girma, sai Allah ta'ala ya dawo mai da wannan alkawari da ya a cikin mafarkinsa. Sai ya ce to, ka yi alkawari cewa in Allah ya baka ɗa za ka yanka shi, to yanzu ga alkawalin Allah subhanahu wa ta'ala gare ka. To da haka yanzu ana buƙatar ka da ka je ka yanka wannan ɗan naka da ka ce ka yi alkawari za ka yanka. Shi ne zai samu ɗansa ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Allah ya tabbatar da abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya alƙawari zai yi, to gashi zai yi shi. Ya samu ɗansa yake cewa ya kai ɗana, ni na gani a mafarki na an ce in je in yanka ka, kuma mafarkin annabawa wahayi ne. Da haka wannan wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, ya je ya gazgata wannan wahayin na umarnin Allah subhanahu wa ta'ala gare shi. Wannan ya ba shi damar ya tabbatar da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Yace to ya kai ɗana, na gani a cikin mafarki an ce in yanka ka. Yace ya babana, kai abin da aka umarce ka a kansa, satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni daga cikin masu haƙuri. Yayin da yadda da wannan kaddara, sai Allah ta'ala ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Yace yayin da yaje zai kwanta da ɗansa ya yanka shi, sai Allah ta'ala ya kira shi yace ya Ibrahim, lalle hakika ka gazgata wannan mafarki din, ma'ana ka cika umarnin da muka yi maka. Da haka Allah ta'ala sai ce wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ta'ala sai ya yanta Annabi Ibrahim da Annabi Ismail Daga wannan yankan da za a yi masa, aka yanta shi da rago wanda yake mai girma. To kasancewar wannan shine asali ga bayi su zama su sumfantu da abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi, su ma su zama masu godiya ga Allah, su zama masu tunawa da wannan ni'ima da Allah ta'ala ya ba su, su ɗauki nauyi na tarbiyya, su ɗauki nauyi na wahalhalun yau da kullum. Duk sadda wani abu ya same su na musiba, idan suka tuno da Allah ta'ala na nan, sai su samu kwanciyar hankali. Yayin da wannan musiba ta samu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ya yi haƙuri, ya zame mai kuma dalilin tsira. Aka mai gurbin wannan abin da ya nema da ɗa da ya ce zai yanka, aka mai masa gurbi da rago wanda yake mai girma. Daga nan aka shar'anta ma bayi sunnar yin layya a duk shekara, saboda a dinga tuna wannan tsanani da Annabi Ibrahim ya shiga da ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, kuma wannan ya zama shari'ar Allah don a ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a koda yaushe. Na biyu, Allah ta'ala ya shar'anta mana yin wannan yanka na dabbobi saboda yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da yake cikinsa. Domin duk sanda zaka zo ka yanka, zaka ce bismillahi Allahu akbar. To gashi nan ambatan Allah ta'ala ya shiga cikin wannan abu. Da haka a kowace shekara yayin da ake wannan yanka, ana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da yawa a ciki. Allah ya shar'anta mana yin layya a cikin Alƙur'ani, ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga ubangijinka sannan kuma ka soke dabbarka. Soke dabba nan shine layya da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma bayi su dinga yi a kowace shekara. Sannan ya zo kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa a hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa yayi yanka, dhaha annabi sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini aqrnaini zabahahuma biyadihi wa samma wa kabbara wa wada'a rijlaihi ala safahihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya da raguna guda biyu masu ƙaho, sannan kuma manya masu mai a jikinsu, ya kwantar da su, ya ɗaura ƙafarsa a kan wuyansu, ya yi kabbara kuma ya ce bismillah. Kun ga kenan daga cikin shari'a da take maimaituwa a duk shekara shine yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin layya da rago wanda yake idanunsa a gefen idanunsa baki ne, sa'annan ƙafafunsa kuma akwai ratsin baki, gwiwowinsa kuma akwai baki a jikinsu. Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya da su. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, ruwayar da aka samu daga Ibn Majah, Allah kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu sa'atun wa lam yudah fala yaqrabanna masallana. Duk wanda yake da iko da dama ya halarci masallacinmu ya yi yanka, bai yankan layya ba, to kada ya kusanci masallacinmu. Ma'ana kwaɗaitarwa ne ga bayi su zama masu yanka ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama, to ya yanka domin ya zama ya cika hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi a ko da yaushe, don ya zama an samu wannan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin hikimar yin yanka a ko da yaushe da ake yi a cikin shekara shine akwai yalwatawa ga iyali da sanya mutane farin ciki da cewa lalle muna tare da farin ciki a kowace shekara. Mutum wani baya da damar da zai dinga samun nama a koda yaushe, amma irin wannan gani ga ka, ma'ana ga ka ga rago, sai wanda yau ƙarfin shi ya ƙare, to baya maimaituwa ga 'yan uwanmu talakawa, su Malam Shehu, su Malam Tanimu, su Malam waye, sai a shekara ake karo da irin wannan gara basar. To da haka in ta samu sai ga mutum yana gode ma Allah. Su Hajiya Talatu, su Hajiya Uwani ba a samun nama ko da yaushe, to amma gashi a shekara sai mai gida ya kuku ta abin da Allah ya bashi ya zo ya tabbatar da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta muna, sai ga an samu an ji daɗi, yara suna jin daɗi, magidantan suna jin daɗi, an yalwata ma iyali. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba da lada mai girma akan wannan al'amari da aka yi. Layya a shari'ar musulunci ana ce mata adha, a wani lafazin kuma ana ce mata udhiyyu, wasu kuma suna ce mata adaha. Duk wannan yana da alaƙa da lokacin da ake yanka ta ne. Ana yanka ta ne waqtu duha, da safe, shi yasa aka sanya mata adha, ko kuma aka kira sallar da ake yi idul adha, ma'ana idi wadda ake yanka dabba ake kuma zubar da jininta. To Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana yin ta Kuma ya gaya mana Qur'ani, wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyazkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Da haka ko da yaushe in aka zo wannan yanka din, yana buƙatar bayi su sani cewa dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su don su zama a cikin shiri a ko da yaushe. Hukuncin layya ga bayi, an sunnanta musu, sunna ce mai ƙarfi ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba ma dama, yake da iko, musulmi babba ko ƙarami, bawa ko ɗa, namiji ko mace, to yayi layya. Sawa'un gama garin mutane ne ko ɗaiɗaiku ne, an shar'anta mana yin wannan layyar saboda zama ciko a cikin ayyukan da muke yi na aikin hajji ko kuma ayyukan da ake yi na layya a gida. Yana daga cikin maqasid, kamar da muka faɗa, shine ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya cewa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ko tunatar domin tunatarwa ta amfanar mumini. Haka nan Allah ta'ala ce fa zakir fa inna fa'ati dhikra, in aka tunatar da mutum to tunatarwa tana amfanuwa ne kaɗai ga mai imani. Da haka asali a cikin wannan layya ɗin shine ta tuna mana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na gaba shine koyi da alhazai wanda suke tsaye a mashaa'iril haram, suke tsaye wajen aikin hajji. To wanda baya da dama zuwa aikin hajji, shi wancan yana da abubuwa da ya tara da yawa cikinsu, daga ciki akwai kuma layya da zai yi na hadaya da zai yi. To kai kuma da baka samu waɗannan mashaa'ir ɗin ba, sai aka sunnanta maka kai ma ka yi wannan layya ɗin don ya zama duk gaba ɗaya an taru a cikin lada da ake nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da muka faɗa kuma, yana daga cikin hikimar layya shine yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce wal tukmilu idda wal tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. A wata aya kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fazkuru smallahi alaiha sawaf. Ma'ana duk sadda aka zo dabbobin da aka ce za a yanka yanzu bayan ƙasa, Allah ɗaya san ka iya adadin su. To ba wanda zai san iya adadin ambatan Allah da za a yi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma daga cikin ambatansa cewa yi wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati, masu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ta'ala yana son a dinga ambatansa a koda yaushe, aqimis salata li dhikri. Ambatan Allah yana maimaituwa a koda yaushe a cikin wannan ibada da ake yi din. Sannan daga cikin abin da yake daga cikin mash'uri ma hikima ta layya, akwai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya shar'anta mana yin layya. Da haka duk wanda ya zo zaga yana gode ma Allah, ya gode an ba shi dama ta yanka, to ya gode sai ya ci alhamdulillah. Kuma Allah ta'ala cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Da haka duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan daman, to ya gode ma Allah. Sannan daga cikin hikima a wajen yin layya shine ƙara mutane taqawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah ta'ala yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluha taqwa minkum. Ba jinin Allah ya damu da shi ba, ba kuma yawan naman Allah ta'ala ya damu da shi ba. Kadai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya damu da shi a wajen ku shine waye yayi saboda Allah, wane ne ikhlasi a cikin abin da yayi din. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin hikimarsa akwai yalwatawa ga wanda baya da shi, kamar da muka ishara a baya. Allah ta'ala ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Idan kuka zo layya to ku yanka, ku yi sadaka da naman, ku ciyar da wanda yake iya tambaya da wanda kuke ganin alamar buƙata a jikinsa. Alqani' wanda ya shiru bai roƙa ba, wal mu'tar da wanda kana ganin sa kaga wannan yana da buƙatar nama, kana ganin sa ka san busashe ne, ba kitse, ba komai a jikinsa, yana buƙatar a yi rehabilitating din jikinsa, shi ma dan samu ko irin kwano 7 ɗin nan ya cinye shi kadai, a mai farfesun kan ragon ya cinye shi kadai, dan ya samu ya dan dawo da kumarinsa na shekara ɗaya da ya lalace a jikinsa. Da haka hikimar shi ne in aka yanka akwai yalwatawa ga 'yan uwa musulmi, kowa ya ci ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne ya kawo lokacin da zai ji daɗi a cikin wannan. Sannan daga cikin hikimarta shine alkhairi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu don ya zama muna ambatan Allah a koda yaushe. Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Allah ya shar'anta mana mu yanka dabban nan dan mu ji daɗi, alkhairi ne a gare mu. Da haka 'yan uwa musulmi, ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayar Imam Tirmizi, yana cewa babu wani aiki da ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a ranar sallah irin zubar da jini Na dabbobi da za a yi. Sa'annan waɗannan dabbobin za zuwa gobe alƙiyama suna masu ceto ga waɗanda suka yanka su, sa'annan kuma suna shaidawa cewa an yi wannan abin da aka yi da su saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Suna masu ƙamshi, suna haske, suna kuma ceto ga wanda ya yanka su a nan duniya. Da kan uwa musulmi, bisa ga wannan jawabai da muka gabatar, za mu fuskanci cewa shar'ar Allah ce subhanahu wa ta'ala yin layya, ya sunnanta ta ga bayansa su yi ta, fasalli li rabbika wanhar. Dole ya zama cewa kuma ta da hukunce-hukunce da kuma dabbar da za a iya yankawa. Ku biyo ma shiri na gaba don ku ji irin shar'antawar da aka yi mana da yadda ya kamata kuma a ce mun gudanar da wannan layya a cikin wannan shiri mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سالي
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رجع وثق محبتنا بنا من حلو الأمالي، كذا نجدد تحيتنا، هلا يا عيدنا الغالي، هلا يا.